To amma kuna ta shugaba shugaba, wani irin shugabanci kuke so?
Shugabanci shine a kawo doka da oda.
Ai akwai su.
Ina yake?
Kuma yawanci
In akwai shugabanci, an zo an samu matsala 'ya'yan masana'antar fim, amma banda hura wuta ba abin da suke yi.
To amma ana ganin cewa, to me yasa idan ƙananan jaruman nan suka zo mata, zaka ga wata ko naira baka iya sayan ta, amma daga ta ɗan gwangwaje ta samu kuɗi sai ta goge irin ta nuna mata fi ƙarfi 'yan masana'antar fim? Wani ƙoƙari kuka yi domin ku daƙile duk wadda ta nuna ta isa da kanta ku yi banza da ita?
To ai kaga ni ba shugaba ba ne a masana'antar.
Amma ai zaka iya ba da shawara.
Ni shawara
Tunda kuna cikin waɗanda aka fara harkar fim ɗin nan.
Shawara da nake so in ba masana'antar nan shine a nemi doka da oda, a yi mata garan bawul, a nuna masana'antar nan masana'anta ne mai daraja. Kafin ka shigo masana'antar fim sai ka san me, sai an san wa ya kawo ka, wa ya tsaya ma, kai daga ina kake. Ga doka ga oda. Yarinya ko namiji ko na mace san babba babba ne. Ni kamar ni, tarbiyyar da na samu, na samu tarbiyya mai kyau a masana'antar fim. Zai wahala ka gani wajen lalacewa ko wajen abin da bai dace ba a masana'antar fim. Dalili, na samu tarbiyyar manya a masana'antar fim. Kowane babba da yaro da ƙarami ina girmamawa. Ba yiwuwa kana sana'a yaro ya zo yanzu yanzun nan yana ganin kai ba kowa ba ne.
To amma wata babban matsalar da take faruwa, sai kaga manyan manyan jarumai na yi. Shi zama babban jarumi ba daga daɗewa ba ne. Sai kaga wasu ƴan kuci ba, musamman masu harkar TikTok, ba su sanya abin yake ba, ba su san me ya faru ba. Kana ganin ba sa cikin abin da yasa suke bata muku harka? Yaro ne bai san me ake ba, kawai dan yana son kotila, bai san me yake ba, kila ta haɗa ka da Zahraddini, maimakon ya bari ku yi abun ku kashe abu, sai kaga ya shigo ya zagin ma abin da bai kai ba. Ya ka kalli wannan abu?
To wannan rashin tarbiyya ne. In ba rashin tarbiyya ba, ni da abokina, abokin sana'a na, mun kai shekara 20 muna tare. Ka zo yau yau ɗin nan ka kafa bidiyo saboda muna faɗa da shi ka zagi iyayena. Duk wannan rashin manya a zo a zauna ne saboda rashin shugabanci ne na gari. Wallahi idan akwai shugabanci a masa, zan kawo ma misali. Akwai Tonto Dikeh, yar Nollywood, da ta taɓa producers, filmmakers ɗinsu. Shekara nawa aka yanke mata? Har yau an haramta mata shiga kyamara.
To me yasa ku ba kwa yi?
Ka gaya min a Hausa fim wa aka isa a kora? Ba wanda aka isa a kora a manyan jaruman Hausa fim.
Inda wasu daga cikin shugabanni, musamman yanzu wannan shugaba na yanzu Abba Mustapha na shugaban tace fina-finai na Kano, ya ce akwai waɗanda ake kira da kansu suke cewa su ba za su zo ba, irin da kanshi yake faɗa. To duk irin wannan kuma daga baya sai kaga wai an ce an yafe wa mutum. Kana ganin irin wannan ba shi ke hana
To Abba Al-Mustapha shugaba ne, shi shugaba ne na masu tace fina-finai, Kano State Censorship Board. Ai akwai shugaban Kannywood.
Wane ne shi?
A yanzu wallahi ba zan iya gaya ma waye shugaba.
To ka gani Amma dai ko ana so ko ba a so shine ina so ka duba ya kaga korafin da yake a matsayin su a hukumance.
Shi shugaba ne na masu tace fina-finai Na Kano.
na Kano.
To a ƙa'ida ya kamata mu duba, shin wannan ba lalacewa ba ne a gare mu? Kullum a ringa jin mu wane baya ƙaunan wane, wane yana sukan wane. Kuma a ringa yin adalci a rayuwa. Duk abin da muke yi, Allah zai tambaye mu gobe. Zai tambaye mu. Ƙazafin nan da muke mu junanmu da ya rafe ba shi ya dawo da mu baya ba. Sana'a ba ta gaba ta baya, ta gaba ta baya, saboda gabaki ɗaya ba shugabanci na gari. Duk rashin kunyan yarinya in ta san za ta zo masana'antar fim, a ɗauke ta da muhimmanci, a ɗauke ta da daraja. An sa miki hannu, ga wanda ya tsaya miki, lallai ya tsaya miki, ga doka ga oda, ga doka, an kin karanta dokan nan, kaza da kaza, in ni kaza za a kore ni. Ya za a yi?
To baka ganin ba wani ɗaya daga cikin kwaɗayin wasu shugabanni na harkar fim ko producers ɗin ko jarumai, sai kaga yarinya bata taɓa fim ba, bata gane yadda ake fim ba, sai kaga ta zo da kuɗinta ta ce tana so a mata fim, kuma ita za ta ɗauki nauyin abin, daga baya sai kaje tana ce mata kanta waye ko kuɗinta ma bai dawo ba, daga nan sai kaga ta rena kowa? Kana ganin ba ku da laifi a nan?
Duk abin da yake faruwa a masana'antar mu laifin mu ne. Saboda mun tsaya mun yi shi tsakani da Allah. Ba wata yarinya za ta fito daga wani wuri ta kawo kuɗinta har kawai wani ya ringa mata kanta waye. Kuma yawanci ana zaluntar jarumai ne. Ban ce ma ba na banza ba. Yawanci za ka ga mace ta zo an mata kanta waye, wallahi ba babban jarumi ba ne. Za ta bi kuru ko wani mutum Da yake gefen masana'antar fim ya ta zaluntar ta, sai a ce 'yan fim ne. A ringa mana adalci.
To amma inda a ce an bi doka da oda na cewa haka kawai ba za ka yi fim ba sai ka kawo an ga labarin, sai an tantance, sai ka nemi izinin fita, kana ganin ba zai yi maganin abun ba?
To wannan shine abin da ya dace a masana'antar mu a yi. Kin zo harkar fim, kina son harkar fim, mahaifinki ya zo da ki ko yayanki ko mahaifiyarki. Ga dokan mu, in kika tsallake dokar nan, doka za ta kamar yadda zan dawo magana na na baya. Gaya mun a cikin mu jaruman nan kaf a yanzu a masana'antar nan wanda aka isa a ce an dakatar da shi ya dakatu. Gaya mun shi mutum ɗaya da ka sani. Saboda kowa abin da ya ga dama yake yi. Mu dawo mu gyara. Sana'an nan ba mu da irinsa, ba mu da irinsa, ba mu da irin shi. Amma in muka gyara, mu amfanin mu ne. Abin kunya, abin takaici, ni Jamilu, mahaifiyata ta ringa sauraron ana aibata mu.
Ana ma aibata ta.
Ana ai kunya nake ji ai. In ba a yi da ni ba, in an yi da abokin sana'a na ko kuma duka aka haɗa aka yi da ni.
Wata Kanka ma zai zo.
To ya za a yi? Da wani ido zan ringa kallon mahaifiyata? Saboda ina jin kunyarta. Yau a ce ɗan fim yayi kaza, gobe a ce ɗan fim yayi kaza. Ni ina ba mutane shawara, ina gaya ma mutane, mu fa mu a ɓangaren mu, mu ba tarbiyya muke koya ma ɗan kowa ba. Mu ba, a'a, mu business muke yi.
Sana'a ce.
Sana'a muke yi. In za ka koya ma ɗanka tarbiyya, ka koya mai a gida.
Amma ita asali ana cewa wasan kwaikwayo.
Na faɗi ma, idan za ka koya ma ɗanka tarbiyya, ka koya mai a gida, ya koyi tarbiyyanka. Mu gashi mun samu tarbiyya daga gidan iyayenmu, ba mu lalace ba.
To, jama'a masu kallon mu sauran mu, kun dai jiya da ta kaya tare da jarumi Adamu Kocila, mun tattauna abubuwa abin da ya shafi masana'antar Kannywood. Muna godiya ta yadda kuka kasance tare da mu.